Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. A tamfofi, shaddoji, lesuna, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80 titin IBB a kasuwar kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, daura da Sani Abacha Stadium, ko a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Alhaji Awwal mai ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744 ko kuma a 09136365351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur, kai kuma ka turo mana da kuɗi, mu tura maka da kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ni fa kaina ya kwance. Ita yarinyar da kake mafarki da ita, kun haɗu?
Ƙwarai kuwa, mun haɗu da ita. Kuma fuskar da ya zaɓa a sawa Nafisa, fuskar su iri ɗaya ce da yarinyar. Babu maraba.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Yanzu duk wannan ya faru a cikin gidan nan? Allah na tuba, astaghfirullah. Mu me muka yi wa Ubangiji ne? Wani irin zunubi muka yi ya jarabce mu da irin wannan masifa haka? Tab. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da nake so da ke, kar ku yadda ku bari ya ji. Kar ku sake ku bari ya sani, dan idan ya ji labarin nan gaba ɗaya sai ranku ya ɓaci.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Abba, san da fito.
Yawan san.
Alhaji, ka fito?
Allah ya nufa.
Ku tashi ku tafi.
Hajiya. Dukkan maganganun da kuka tattauna da yaran nan naji. To amma an samu kuskure lokacin da kika yi tafiya. Domin an shiga yanayi na matsala ta yau daban ta gobe daban. Sai muka ga cewa mun haɗa a yi roƙon Allah a yi waye da sauransu. To daga ƙarshe dai aka je wajen boka ya ba da laya.
To an ɗan samu muwafuka kaɗan, sai kuma aka koma gidan jiya. To ni na san jarraba ce daga Ubangiji, Allah ya so mu da rahama. Shi ne dalilin da Allah ya nuna mana shi kaɗai ya kamata mu dogara da shi, ba da wani boka ba ko wata laya ko wani siddabaru. Saboda haka sai ya zamanto cewar wannan abin da muka yi, ƙaiƙayi ya komo kan mashekiya.
Alhaji, wannan ba ƙaiƙayi ne ya koma kan mashekiya ba. A'a Alhaji, ba ƙaiƙayi ne ya koma kan mashekiya ba. Wannan duka biyu ne. Duka biyu ne Alhaji. Wannan masifa har ina. Kuma Alhaji, na san ba ka yadda da harkan bokaye. Ban san yadda aka yi har an ta amarya ta shiga zuciyarka har ta iya saka ka ka jefa kanka cikin wannan tashin hankalin ba.
Ba na so ki tada hankalinki Hajiya. Ai uku. Su ga su ga yanayin da suka shiga, ke kuma ki zo ki shiga wani yanayi wanda ni ma a sakamakon haka sai in fada cikin wannan irin yanayin. Ki yi haƙuri. Duba da irin wayannan abubuwa da suka faru, ki yi haƙuri. Allah maji roƙo ne kuma mai yafiya ne. Saboda haka idan kai abu bisa kuskure ko kana sani, in ka tuba Allah zai iya yafe maka.
A yanzu dai 'ya'yana ne cikin wannan masifar.
Hajiya, ki yi haƙuri. Kina ji na? Ki yi haƙuri. Mu ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mana mafita.
Allah ya ba mu mafita.
Insha Allah, na gode.
Yanzu inna shikenan idan aka sauya wa Anti Nafisa fuska kamanninta sun canza?
Sauya za su yi mana.
To amma inna, me yasa kika yarda?
Yadda? Yadda fa kika ce. Ai babu magana yadda a cikin wannan al'amarin. Ai abin da ya zama dole ne sai an yi shi.
In ba su ake ta ruɓe ba. Haka ba ta karɓewa za ta yi ai ta riƙa wari. Yawwa likita, alhamdulillah, yaya?
A babu komai, an yi wa yarinyanki aiki cikin nasara.
Alhamdulillah. Yanzu tana ina?
Tana nan an fito da ita ɗakin majinyata. Za ku iya zuwa ku ganta.
To alhamdulillah likita, mun gode. Nafisa. Nafisa.
Wannan aikin da aka yi mata baya buƙatan ta yi magana da kowa. Da so samu ne za ku iya barinta ita kaɗai har lokacin da likita ya buƙata. Da fatan za ku kiyaye.
To, Allah ya bata lafiya likita. Allah ya ba da lafiya.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Minal, ya aka yi ne?
Nasir, tun shekaran jiya ina kiran wayan ka baka ɗaga ba. Har yanzu hankali na ya kasa kwanciya. Babu shakka akwai abin da yake faruwa.
Sadiq bai gaya miki abin da yake faruwa ba ne?
Bai faɗa min ba, amma don Allah kai ka gaya min.
Tun shekaran jiya muna asibiti. Nafisa ce ta hatsari.
Hatsari kuma? Garin yaya?
Ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Hajiya.
Na'am Alhaji.
Wato wani abu yana damuna game da al'amarin yarinyar nan. Kin ga ta bujuro da wani abu mai ban mamaki. Na daɗe ina tunani akan wannan abu. Da shi yasa nake tunanin cewa ya kamata yarinyar nan a kirawo ta mu zaunar da ita.
A'a Alhaji, ban dakatar da kai ba.
An yi sabgogi na ƙawayena, an yi tararruka na 'yan uwana. Abin takaici ma shine hatta kula da gidana ma yana neman gagarana da kaɗan da kaɗan. Domin wannan ciwon da na raina yana neman hana ni walwala a cikin rayuwa.
Ya zama dole in yi amfani da shawarwarin da ƙawayena suke bani. Na riƙi cibiyar Alhikima a matsayin babbar ƙawata domin share min hawayena akan cututtukan da suka dabaibaye min rayuwa.
Cibiyar Alhikima lallai alkhairi ce, domin ƙawata ta tabbatar mini da cewa suna da magunguna ingantattu na matsalolinmu mu mata, ga kuma sauƙi da rangwame da rahusa.
Da haka nake kira da babban murya ga 'yan uwana mata, don ki sani sai kin kula da kanki sannan za ki samu matsayi a gurin mai gidanki. Ku dogara ga Allah.
Cibiyar Alhikima da shi ta dogara. Shi yasa ta yi fice a faɗin duniya.
Ga dai Alhikima Medicine, cibiyar haɗa magunguna, su ne ke yi maku addu'a Allah tsara Najeriya.
Mu je zuwa Giya Ɗaya Tudu, Universal Concept, Kantin Kwari mun wuce kowa. Giya Ɗaya, ku zo mu je domin sarin kaya. Giya Ɗaya Tudu, muna da kaya na irin kawa. Universal Concept, ku zo mu je sarin kaya.
Bayan dogon nazari gami da binciken yadda za su share muku hawayenku tare da ganin sun samu muku da sutura mafi inganci na maza da mata, yara da manya, ku dai kawai ku taho kai tsaye Giyaɗe Tudu Universal Concept. Mun tanadar muku da gezna, shadda, atamfa, material, lace, Swiss lace, Kampala da kuma yadiddika irin na zamani a cikin rahusa. Kasuwancinmu bai tsaya iya nan ba, muna maraba da diloli da suke nesa da wajen ƙasan nan da kuma jihohin da muke maƙwabtaka da su kudu da arewa. Lale marhabin da masu siyan ɗaiɗai ko sari, kai dai kawai ka taho kai tsaye cikin birnin Kanon Dabo, ka ziyarci shagonmu da ke Kantin Kwari, lamba 10 da lamba 11 AA Lukora House, Unity Road, Kantin Kwari Market. Mai neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka: 09135469777 ko kuma 09066652362. Domin sauƙaƙe muku yadda za mu yi mu'amalar kasuwanci, za mu iya tura muku da samfur ta manhajar WhatsApp. Ku zaɓa mu tura muku kayan ku har gida a duk faɗin Najeriya ta lambobin da muka ambata muku. Giya da Tudu Universal Concept, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Giya Ɗaya, ku zo mu je domin sarin kaya. Giya Ɗaya Tudu, muna da kaya na irin kawa. Universal Concept, ku zo mu je sarin kaya.
Amma maganan nan ai ina ce ka riga ka yi wa tufkar hanci. Tun da har zancen bikin nan ya matso, kuma ka ce ka dakatar da ita daga fita daga cikin gidan nan, ai ina ga zance ya riga ya ƙare ko?
Haka ne. To amma Hajiya, wani hanzari ba gudu ba. Kin gani? Kan mu je mai nama ya dahu romo ɗanyi. Kin gani? Yarinyar na a take-takenta, abin da nake gudu kaji mu je mu samu matsala. Ina ganin a shawarce a kirawo yarinyar nan mu zaunar da ita, mu yi mata magana.
A'a Alhaji. Yaya zancen da na zaunar da yarinya mun yi shi da 'yar uwarta, kuma yanzu a ce za a sake kiranta a kuma zama a yi maganar? Don Allah kar mu ta maimaita magana ɗaya. Tun da dai har ka sa dokan nan ka ce baka yarda da fitan nan ba, to ni zan tabbatar da cewa ba ta fitan har Allah ya kai mu a ɗaura auren ai bikin, ba shi kenan kowa sai ya huta ba.
Na ji, na kuma duk yarda da abin da kika faɗa. Kin san akwai wani salon magana da masu iya magana suke faɗa. Hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Da can ke kaɗai kika zauna da ita, yanzu kuma gani ga ki ga ta. Idan muka zauna rubdugu za mu yi mata har sai ta faɗa mana gaskiya al'amari. Mu tabbatar ko da bikin za a yi babu wata matsala a kai.
Tun da ka ce haka ba damuwa, sai a yi mata magana.
Godiya nake. Shikenan.
Ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki.
Subhanallah.
Dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Iluhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani.
Lala, ina so ki mun wani ƙoƙari. Ina so in yi magana da Minal.
Yaya, gashi kuma bani da numbar ta. Ya za in haɗa ku?
Tunda na baro gidan har yanzu ban ƙara magana da ita ba. Kuma yanzu gashi ina so in ganta. Ta yaya za ki haɗa da ita?
In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari daga yau zuwa gobe ko jibi duk yanda za a yi in haɗa ku.
Na gode.
Wannan mafarkin ya matuƙar tada min da hankali. Ina jin a jikina kamar wani abu ne yake shirin faruwa da ni.
Insha Allahu babu abin da zai faru da ke. Kuma yau na je gidan su Nasir kamar yadda na yi miki alkawari. Amma yadda kika ga jiya babu kowa a gidan. Amma ina tunanin kamar dukan sun tattara sun tafi Maiduguri ne.
Ina ji a jikina Nasir yana garin nan, bai tafi Maiduguri ba.
To ya aka kika gane haka? Kun yi seti da juna ne?
A'a, ba mi ba. Na yi ƙoƙarin na kama setin amma na kasa. Don Allah yau ki ƙara koma mun ki duba min gidan nasu.
Insha Allahu zan koma, amma zan bari irin tsakiyar rana haka ko Allah zai sa a dace in same su a gidan.
Shikenan, na gode sosai.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole iluhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun zuciyar masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Biya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama iri na, ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Ake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Ni nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan ana ce ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sun ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya.
Akwai nadama.
Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke cike da kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda baki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kike yi ko?
Ai ba maganar zolaya ce, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Bari ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mummy, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auri mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ban, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya bada umarni Nura Mustapha Waye.